Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku ya ba Tinubu wa'adin kwana 7 ka sanya hannu kan dokar audit ko ka sauka daga mulki saboda ke da kundin tsarin mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa kuma ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar, ya ba shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu wa'adin kwana 7 da ya bi tanadin kundin tsarin mulkin Najeriya ta hanyar san hannu kan dokar hukumar binciken kuɗaɗen gwamnati ta tarayya, wato Federal Audit Service Bill, ko kuma ya aje makaminsa. Atiku ya bayyana kan ne a cikin wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan hulɗar jama'a, Phrank Shaibu, ya fitar a ranar Juma'a. Ya zargi shugaba Tinubu da karya sashi na 58 sakin layi na huɗu na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima. A cewar Atiku, kundin tsarin mulki ya tanadi cewa shugaban kasa dole ne a cikin kwanaki 30 bayan majalisar dokokin kasa ta mika masa kowace doka ya sanya hannu a kanta ko kuma ya ki amincewa da ita. Ya ce rashin ɗaukar kowane mataki kan dokar cikin wa'adin da dokar ta gindaya ya nuna rashin mutunta kundin tsarin mulki. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce abin da ya faru ba ƙaramin saɓawa doka ba ne, yana mai cewa shugaban kasa ba shi da iko yin biris da dokokin kasa. Saboda haka ya buƙaci Tinubu da ya gaggauta cika abin da kundin tsarin mulki ya tanada cikin kwanaki 7 ko kuma ya sauka daga kan mulki idan ba zai iya mutunta doka ba. Atiku ya jaddada cewa bin doka da oda shine ginshikin dimokuraɗiyya, yana mai gargaɗin cewa duk wani shugaba da ya kasa mutunta kundin tsarin mulki yana raunana tsarin mulkin ƙasa da kuma amincewar jama'a ga gwamnati. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.